Allah ce ba za su yi nazari su lura ba? Allah ce su duba mana. Anna khalaqana lahum mimma amilat aidina, mun halitta musu daga abinda hannayenmu suka aikata. An'aman, dabbobin ni'ima, ga raƙuma, ga shanu, ga tumaki, ga awaki. Fahum laha malikun. Allah ce su kuma mutane su suke mallakan waɗannan dabbobin. Wa dhallalna halahum, Allah ya ce kuma muka hore musu waɗannan dabbobin. Idan ba dun horewan Allah ba, kai kaga bujimi yayi kama da wadda zaka danne ka yanka? Horewa ce ta Allah. Allah kaɗai ya san iya ƙwaryar garin nan shanu nawa ake yankawa kullum, dubu nawa ake yankawa a Kano. Haka da a kaɗa su da safe, in ba dun horewar Allah ba, mutum uku sun isa su kora shanu 100. Allah ce to ni na hore su. Wani ya je ya kaɗa zaki a gabansa mana, ba saboda ba a hore mashi ba. Wani ya je ya nemi damisa ko cita ya ce bari ya kama ya je yanka mana, sai dai a harbe shi. Allah ya ce wa dhallalna halahum. Amma wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wallahi ni'ima ce. Faminha rakubuhum. Allah ce daga cikin waɗannan dabbobin kuke hawan waɗansu daga cikinsu irin raƙuma. Wa minha ya'kulun. Allah ce kuma ku yanka wasu ku ci. Walakum fiha manafi'u. Allah ya ce kuma akwai amfanoni masu yawa bayan ku hau, ku ɗora kaya, ku yanka ku ci. Walakum fiha manafi'u. Allah ce akwai amfanoni da yawa. Wa masharibu. Allah ce akwai madara da dakusha. Afala yashkurun? Allah ce ba za ku mun godiya ba? Wannan manafi'u a suratul an'am Allah ce wal an'ama khalaqaha.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها يأكلون.
Na'am. Walakum jamalun hina turihuna.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم.
Allah ya ce wal an'ama khalaqaha. Allah ya ce wa'annan dabbobin ni'ima, Allah ya ce ni Allah ni na halicce su. Lakum fiha dif'un. Allah ya ce kuna da kare sanyi da ɗumama jikinku da su. Wa lakum fiha dif'un, kuna ɗiban gashinsu ku yi rigunan sanyi da shi don ba mu kanku kariya daga sanyi mai tsanani. Wa tahmilu athqalakum wa lakum fiha dif'un wa manafi'u, kuma akwai waɗansu amfanonin. Allah ce wa tahmilu athqalakum, sannan waɗannan raƙuma suna ɗauka muku kayanku ila baladin lam takunu balighihi, zuwa ga garin da ba za ku iya ɗaukan kayan ku kai ba ko ku kai kanku, illa bishiqqil anfus, face kun shiga halin kakani kai. Allah ce inna rabbakum la ra'ufur rahim. Ka je ka ga yadda ake ma raƙumi lodi. Idan aka yi lodin, aka gama lodin, idan ba don ƙudura ta Allah ba, bai isa ya tashi ba. Idan ya miƙe wuyansa ya yunƙura sai ya ɗaga. Wa tahmilu athqalakum, Allah ce suna ɗauka muku kayanku ila baladin, zuwa wani gari, lam takunu balighihi, wadda ku ba ku isa wannan garin ba da kayanku, illa bi shiqqil anfus, face kun shiga halin kakani kai. Allah sai ce inna rabbakum la ra'ufur rahim, Ubangijinku mai jin kai ne mai rahama. Saboda haka ya hore muku su. Yana cikin manafi. A nan kuma suratul an'am yake ta wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم
Allah gwani.
ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Allah shine ya sanya muku gidajenku ya zama wajen samun natsuwa. Ka je ka yi aiki, ka wuni a gona, ka wuni a ofis, ka wuni a kasuwa, to sai ka zo ka samu hutu a cikin gida. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan. Allah sai ya sanya muku gidajen tafi da gidanka. Allah ya ce daga fatun waɗannan dabbobin ni'ima. Fatar saniya ne za a jeme, fatar raƙumi ne za a jeme, a gyara, a ɗinke, sai a yi tanti da shi. Tastakifunaha yawma za'anikum wa yawma iqamatikum. Allah ce kuna ɗauka cikin sauƙi lokacin da za ku yi tafiya. In tafiya ta yi tafiya sai a je a buɗe, sai a shiga a yi shimfiɗi a kwanta. Wa yawma iqamatikum, haka lokacin da za a yi zango nan ma sai a tsaya a kuma a buɗe a shiga a zauna. In za a tafi a buɗe. Yawma za'anikum wa yawma iqamatikum, lokacin tafiyanku da lokacin zangonku. Allah ce duka mun ba ku wannan ni'iman daga waɗannan fatun. To wannan ma misali ne Ƙur'ani ya bayar. Fatun yanzu Allah kaɗai ya san abin da ake sarrafa su da shi. Wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha. Allah ya ce gashin tumaki, gashin raƙuma, gashin awaki, athathan. Allah ya ce kukan yanke a yi kayan adon gida da shi da fatun duka na bukatun gidanku, wa mata'an ilahin, da abubuwan da za ku ji daɗi zuwa wani lokaci. Allah ce duk na sanya mu. To wannan yana cikin manafi'u. Wa masharibu labanan khalisan sa'igan lisharibin. Allah ce kuma in fitar muku da tacacciyar madara wadda ba surki ba garwayan wani dotti a ciki. To duk abin da muke faɗan nan wasa ne, Balarabe ya san sama da haka game da raƙumi. To Allah sai ce mishi ka tsaya ka kalli raƙumi mana. Wadda ya iya ƙera raƙumi kuma ka ce tayar da mutum in ya mutu ya bashi wahala. Ai tayar da kai kam in ka mutu ko a mafarki kana ganin photostat. Mafarki kawai mutum zai yi, a mafarkin ya ci gudu, ya yi escape da ƙyar, ya farka kuma a yanayinsa ka gan shi ya jirkita. So wannan bacci ma da ake tashi kai baccin wani abu ya faru ya ɗaga maka hankali, balle baccin gaske? Ka ce babu abin da zai faru? Wannan bacci da ake a tashi ma kakan yi mafarkin da ke ɗaga maka hankali, balle a ce kwanciyar ta gaba ɗaya ce? Akwai abin da zai faru. Allah ya ce to wadda ya yi irin wannan, Allah ya ce kuma ka yi kokonton zai samar da wuta da abubuwan da aka ambata game da wuta? Kuma ka yi kokonton zai samar da aljanna da abubuwan da aka ambata a cikin aljanna? Kaga ai duk wadda yake da lissafi ba zai musanta Allah ba, tunda ba a taɓa samun wani kamfani da ya ce shi yake yin raƙuma ba. Bare ka ce an samu saɓani. Sannan kuma baka isa ka ce raƙumi neto ne kawai ya yi shi ba. Ba wannan magana. Ba wannan magana.